الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Laraba wacce ta daidai da ranar 5 ga watan Ramadan, hijira 1443, wanda ya daidai da ranar 6 ga watan 4, 2022 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Da muna addu'a Allah ya karɓa mana ibadodin da muke yi a cikin wannan wata. Allah ya karɓi ibadunmu, ya ƙara mana lafiya da ƙwarin gwiwa, ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu da sauran ƙasashen musulmi. Muna kuma jan hankali akan ciyarwa da infaqi da taimakawa marasa ƙarfi a cikin wannan wata mai albarka, musamman wannan shekara da yake akwai matsaloli na rayuwa da fatara da tsadar rayuwa da sauransu. Akwai buƙatar wanda duk yake da halin taimakawa, to a riƙa taimakawa wanda aka ga suna da rauni, talakawa da marayi da sauransu. Akwai kuma wannan gidan tele wanda yake sa wannan tafsiri da muke yi a Sunna TV EKS. Suna sa wannan tafsiri a cikin wannan wata mai albarka, kuma kyauta suke sa shi ba tare da an ba su ko sisin kwabo ba. To sai dai ana buƙatar a ja hankali 'yan uwa wajen taimakawa domin a tallafa wa marayu da suke ɗaukar nauyi ita ƙungiyar da take da wannan gidan tele, wanda ita ce ƙungiyar Alkitabu wa Sunna ala fahami salafi salih. Akwai gidan marayu da suke taimakawa, suka buɗe, ake ɗaukar nauyinsu da karatunsu da abincinsu da komai nasu. Kowace jiha an tsitsinto wasu daga cikin marayi, ana kula da su, ana ba su tarbiyya da ilimin addini. To akwai buƙatar tallafawa ga waɗannan marayun. Akwai kuma buƙatar tallafawa ga shi kansa gidan TV, gidan tele ɗin da yake sa waɗannan karatuttuka. Kowace shekara ana zuba miliyoyin kuɗi domin a riƙa haska shi ga duniya, ana karantar da al'umma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To akwai buƙatar 'yan uwa su ba da gudunmawa don a taimaka wa wannan gidan radiyo. Allah ya taimaka ko gidan tele, Allah ya taimake mu baki ɗaya. Muna addu'a ga wanda suka taimaka aka buɗe wannan gidan telan, Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Wannan ƙungiya ta mai albarka ta Alkitabu was Sunna, Allah ya ƙara mata albarka da sauran ƙungiyoyi na musulunci wanda suke da'awa, suke kira mutane zuwa ga musulunci. To Allah ya taimake mu baki ɗaya, ya ba mu haɗin kai da zaman lafiya, ya sa mana ikhlasi a cikin ayyukan da muke yi na yaɗa musulunci, ya mana muwafaka, ya sa abin da za mu karantar ya dace da sunna ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Za mu ci gaba a cikin wannan sura mai albarka ta Ali Imran. Wannan shine darasi na 5 a cikin wannan wata na Ramadan, shine kuma darasi na 19 a cikin wannan sura, shine kuma darasi na 246 a cikin Alkur'ani, daga farkon Alkur'ani. Muna cikin aya ta 23, faɗin Allah ta'ala: alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yud'auna ila kitabillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون.
Allah ta'ala ya ce: alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yud'auna ila kitabillahi liyahkuma bainahum thumma yatawalla fariqun minhum wa hum mu'ridun. Wannan ayar mun dan taba karatunta a jiya, lokaci ya kure mana, wanda ayar bayan Allah subhanahu wata'ala ya sifata mana sifofin kafirai kangararru wanda suka kangare wa Allah, suka kafirce masa, suke kashe annabawan Allah.
Ba tare da wani haƙƙi ba, suke kashe salihan bayi wanda suke umarni da adalci. Bayan Allah ya bayyana mana wa'innan munanan sifofi nasu, ya kuma bayyana mana mummunar makomarsu, sai biyo bayan wannan da kuma bayanin wasu munanan ɗabi'unsu, wanda mummunar ɗabi'ar da mummunan aikin shine ana kiransu zuwa ga hukunci da littafin Allah, littafin da suke riya cewa su sun yi imani da shi, amma kuma sai su ƙi yarda a yi musu hukunci da wannan littafin saboda ruɗuwa da duniya da kuma kangarewa Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai sun ambaci asbabun nuzul dangance da saukar wannan ayar. Malaman tafsiri irin su Alwahidi a tafsirinsa, a littafinsa Asbabun Nuzul, irin su Imam al-Qurtubi, irin su Imam al-Baghawi da sauran malaman tafsiri sun ambaci wasu daga cikin asbabun nuzul, sababin saukar wannan ayar. Daga ciki ma akwai hadisin da Imam al-Bukhari ya fitar da shi, hadisin Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, ya ce Yahudawa, annal Yahuda ja'u ila Nabi sallallahu alaihi bi rajulin minhum wa imra'atin qad zanaya. Yahudawa sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wani mutum da wata mata daga cikin su, su Yahudawan, wanda sun aikata laifin zina. To sai Annabi ya tambaye su ya ce, kaifa taf'aluna biman zana minkum? Yaya kuke yi, wani hukunci kuke yankewa ga wanda ya zina daga cikin ku? Sai suka ce, nuhammimuhuma wa nadribuhuma, abin da muke yi mu daka gawayi mu shafa musu a fuskansu dan a muna nasu, a muna na kamanninsu, a riƙa yawo da su ana nuna wa mutane, sannan a sa bulala ko wani abu a dake su. Wannan shine hukuncin da muke musu. To sai Annabi ya tambaye su ya ce, ala tajiduna fi taurati ar-rajma? Shin ba ku ga hukuncin jefewa a cikin Attaura ba? Sai suka ce, la najidu fiha shay'a, da mu ba mu ga wani abu na jefewa a cikin Attaura ba. Da suka faɗi haka, Abdullahi bin Salam yana nan, banda ba Yahude ne ya musulunta, radiyallahu anhu, ya ce musu, kazabtum, kun yi ƙarya. Ya ce, fa'atu bit taurati fatluha in kuntum sadiqin, ku ɗauko Attaura ku karanta ta in har da gaske kuke. Da aka kawo Attaura ɗin, ya ce fa wada'a midrasuha kaffahu ala ayatir rajmi, sai wanda yake karanta Attauran sai ya ɗora tafin hannunsa akan ayar rajmu ɗin. Da ya ɗora tafin hannunsa, fatafiqa ya qara'u ma duna yadihi wa ma wara'aha, sai ya ci gaba da karanta abin da yake ƙasa da hannunsa da abin da yake biwa hannunsa. Wala ya qara'u ayatar rajm, bai yarda ya karanta ayar jefewa ba. To fa naza'a yadahu an rajmi, sai Abdullahi bin Salam ya tumbike hannunsa daga kan ayar rajm. Fa qala, sai ya ce, ma hazihi, wannan menene? Da ya tambaye shi, a lokacin da ya tambaye shi ya ce, wannan menene? Da Yahudawa suka gani sai suka ce, hiya ayatul rajmi, wannan ayar jefewa ce, ga ta a cikin Attaura. To da Annabi ya gani ya tabbatar, aka tabbatar musu ga ayar nan a cikin littafin su, fa amara bihima farujima qariban min haisu mawdi'ul janaiz inda al-masjid. Sai manzo Allah ya umarni da su, sai aka jefe su a kusan inda ake sallar gawa, a kusan masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Har Abdullahi dan Umar yake cewa ina daga cikin wanda suka jefe su, wanda suka yi wannan jifar, har na ga shi namijin wanda ya zina da ita, in an jefo dutse sai ya tara jikinsa ya kare ta, ita matar in an jefo dutse sai ya tara jikinsa ya kare ta dan kar dutsen ya same ta, har sai da aka kashe shi, ita ma aka ci gaba da jifa aka kashe ta. To sai suka ce shi da sababin saukar ayar. Kaga ana kiransu zuwa ga littafin Allah wanda suka yi imani da shi dan a yi musu hukunci da shi, amma kuma aka samu wani ɓangare daga cikinsu ya bijirewa wannan littafin da su suke da'awar sun yi imani da shi. Haka kuma akwai ruwaya daga Abdullahi dan Abbas wanda wa'annan malamai sun fitar da ita, wanda yake cewa manzo Allah ya shiga Baitul Midras, wato gidan da su Yahudawa suke karance karancen su na Attaura. Da ya shiga gidan sai ya kira su zuwa ga Allah, ya ce ku musulunta. Fa qala lahu ba'duhum, sai wasu daga cikin su suka ce wa manzo Allah, ala ayyi dinin anta ya Muhammad, wai kai akan wani addini kake ya kai Muhammad? Sai ya ce musu, inni ala millati Ibrahim wa dinihi, ne ina kan addinin Annabi Ibrahim, ina kan aqidar Annabi Ibrahim da addininsa. Sai suka ce, fa inna Ibrahim kana yahudiyya, to ai Annabi Ibrahim ba Yahudi ne. Sai manzo Allah ya ce musu, fa halummu ila taurati hiya bainana wa bainakum, to ku zo mu ɗauko at-Taura, ita za ta yi hukunci tsakaninmu da ku. Sai suka ƙi yarda. Sai Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan ayar.
Haka An-Naqash ya ambaci cewa ayar ta sauka ne ga wata jama'a daga cikin Yahudawa wanda suka yi inkarin annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ba su yadda da annabi manzon Allah ba ne. Sai annabi ya ce musu halummu ila taurati fa fiha sifati, ku ɗauko at-taura a karanta, a cikinta akwai sifata. To sai suka ƙi yarda, sai aka saukar da wannan ayar. Ibn Jarir at-Tabari da ya kawo wa'annan ruwayoyin duka sai ke cewa ayar za ta iya kunsar su gaba ɗaya, ya zama ayar duka za ta iya kunsar wa'annan asbabun nuzul din gaba ɗayan su. To shi da Allah subhanahu wataala yake cewa alam tara, wannan istifham ne litta'ajjub, istifham ne na mamaki, na sanya mamaki, domin wannan hali ne da duk wani mai hankali zai iya mamaki game da shi. Hali ne na duk mai hankali zai iya mamaki, wanda aka bashi littafi shi yana riya cewa littafin nan nawa ne, na yi imani da wannan littafin, sai ce to ka zo a yi maka hukunci da littafin da ka yi imani da shi, ya ce bai yarda ba. To kaga wannan abin mamaki ne. To da Allah ya ce alam tara, tara a jiya muka ce tana iya ɗaukar gani na ido, tana iya ɗaukar kuma ilimi, gani na ilimi. Na biyun zai fi zama ashmal, zai fi gamewa, hukuncinsa zai fi gamewa, domin shi hali ilimi ake samu game da shi, ba ganinsa ake yi ba. Da haka da aka ce alam tara sai zama ma'ana alam ta'lam ila ha'ula alladhina utu nasiban min alkitab, shin baka da ilimi, baka da masaniya gaba da wa'innan daga wato gaba da wa'innan waɗanda aka ba su wani nasibi, wani kaso na littafi, ma'ana wani ilimi na littafi. Waye ba su wannan ilimin? Wanda ya ba su ilimin shine Allah. Amma a nan an share lafzul jalala saboda an san shi, saboda ilimi da ake da shi game da shi. Da haka an san wanda ya ba da littafin, wanda ya ba su ilimin shine Allah. Abu ne sananne, Allah shine wanda yake bayar da ilimi ga wanda ya so, kamar da Allah ta'ala ya ce yutil hikmata man yasha, Allah shi yake bayar da hikima ga wanda ya so.
من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا.
Allah shine yake bayar da hikima ga wanda ya so. Yace kuma wa allamnahu min ladunna ilma, kuma mun ilmantar da shi da wani ilimi daga gare mu. Ma'ana Allah shine yake bayar da ilimi ga wanda ya so, wannan sananne ne. Shi yasa aka ce alam tara ila allazina utu nasiban min alkitab, wanda aka ba su wani ilimi, wani kaso na ilimin littafi. Ba a faɗi wanda ya ba su ba saboda sananne ne, wanda shine Allah subhanahu wata'ala. Da ya ce nasiban min alkitabi zai iya fa'idantar da abin da aka ba su na ilimin littafin kaɗan ne, an ba su wani ɗan ilimi kaɗan. Dan nasiban wannan na kira ɗin da aka ce nasiban tana iya fa'idantar da at-taqlil, kuma tana iya fa'idantar da at-taksir. Ma'ana wanda aka ba su wani ɗan kaso ƙanƙani na ilimin littafi, ko kuma ya kasance littaksir ne, wanda aka ba su ilimi mai yawa. To idan mun ɗauke su cewa wanda aka ba su ilimi mai yawa na littafi, sai ya kasance wannan ilimin abin da ya dace shine ya ɗora su akan shirya. Tunda an ba su ilimi mai yawa, in aka ce wani malami ne, hamshakin malami ne, Allah ya ba shi ilimi mai yawa, to kamata ya ce wannan ilimin ya ɗora shi akan shirya. Amma su sai suka yi girman kai gaba da bin wannan ilimin da Allah ya ba su, wannan littafi da Allah ya ba su na attaura, ko kuma littafin da Allah ya saukar na alkur'ani, wanda an umarce su cewa in littafin ya zo su yi imani da shi, in annabin ya zo su yi imani da shi. Aka kira su cewa su zo su yi aiki da wannan littafin, a yi musu hukunci da shi, amma sai suka yi girman kai. To kaga wannan abin mamaki ne, domin wanda aka ba shi ilimi da yawa to kamata a ce ilimin ya ɗora shi akan shirya. Idan kuma mun ce a nasiban ɗin nan ana nufin an ba su ilimi kankani, wani ɗan abu na ilimi, wani ɗan abu kankane na ilimi ake nufi, sai kasance to kamar ana cewa inda za a farlanta cewa an ba su ilimi mai yawa, to da wannan ilimin ba zai amfane su ba. Ilimi kankani aka ba su na littafi, to ko da mai yawan aka ba su ma ba zai amfane su ba. Da haka sai su kasance ko da an ba su ilimi mai yawa, kamar waɗanda aka ba su ilimi kaɗan ne wajen rashin amfanuwa da ilimin da kuma rashin shirwa da ilimin. Shi yasa Allah ta'ala ya ce alam tara ilal ladhina utu nasiban min alkitab, wanda aka ba su wani ɓangare na littafi, na ilimin littafi, yud'auna ila kitabillahi, ana kiran su zuwa ga littafin Allah. Wannan shine abin mamakin, shine mahallut ta'ajjub ɗin nan ne gurin ba da mamakin. Ma'ana su wa'annan tare da abin da yake tare da su na ilimi, ana kiran su zuwa ga littafin Allah. Littafin Allah, wasu malamai suka ce nan ana nufin Alkur'ani, kamar Ibn Ashur yana cewa ana nufin Alkur'ani saboda an canza salon Littafin, an canza ginin. Can baya an ce alam tara ilal ladhina utu nasiban minal kitabi, kitaba na farko aka sa masa al, na biyun kuma sai aka ce wato yud'auna ila kitabillah, sai na biyun aka cire masa al. Ce to tunda an samu bambanci tsakanin na farko yana da al, na biyun baya da al, sai zama akwai bambanci tsakanin kitabu na farko da kitabu na biyu. Kitabu na farko ana nufin littafin da aka ba su na attaura, kitabu na biyu shi ana nufin alqur'ani. Ya ce amma kuma yana halatta a ce kuma kitabu na biyun ma ana nufin littafin suna attaura, musamman da yake akwai asbabun nuzul wanda shi kansa Ibn Ashur ya kawo wani daga ciki, sababin saukar ayar ya nuna cewa an kira su ne zuwa ga littafin su na attaura, amma kuma suka yi girman kai, suka kangare masa. Kenan sai zamo ila kitabillahi a nan ana nufin ana kiransu zuwa ga littafin Allah, littafin su wanda suka yi imani da shi. Ko ba ya zama ana nufin alkur'anin, ana kiransu zuwa ga hukunci da alkur'ani, amma kuma sai su ƙi yarda. Wa yake kiransu zuwa ga hukunci da littafin Allah? Wanda yake kiransu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da dukkan wanda ya yi da'awa da da'awar manzon Allah, wa man da'awa bi da'awatihi, da wanda ya yi da'awa da da'awarsa har zuwa tashin alkiyama. Ana kiransu zuwa ga littafin Allah, ma'ana manzon Allah yana kiransu. Malamai waɗanda suke magada annabawa suna kiransu zuwa ga littafin Allah, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira su zuwa ga littafin Allah, ya kira su zuwa ga attauran suka yi girman kai, ya kira su zuwa ga ƙur'anin kuma suka yi girman kai. Haka malamai bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ci gaba da kira, kuma za su ci gaba da kiran har zuwa tashin alkiyama. Daka ana kiransu zuwa ga littafin Allah liyahkuma bainahum, domin yayi hukunci a tsakaninsu. Wane ne zai yi hukuncin? Zai iya yiwa ana nufin Allah, domin Allah yayi hukunci tsakaninsu. Liyahkuma bainahum, ma'ana liyahkuma Allahu bainahum bi kitabihi. Ana kiransu zuwa ga littafin Allah domin Allah yayi hukunci a tsakaninsu da littafinsa. Zai iya yiwa kuma liyahkuma bainahum a jingina shi zuwa ga shi alqur'anin, a ce alqur'anin domin shi alqur'anin yayi hukunci a tsakaninsu, domin hukuncin da za a yi musu za a yi shi ne da alqur'anin. To kuma ya halatta a raba wani abu zuwa ga sababinsa. Wannan yana faruwa da yawa hatta a ƙur'ani, a raba abu zuwa ga sababinsa. Da haka ana iya cewa li yahkuma bainahum, domin shi alqur'ani yayi hukunci tsakaninsu. In ka faɗi haka ba laifi. Ko kuma a ce domin Allah yayi hukunci a tsakaninsu, ana kiransu zuwa ga littafin Allah li yahkuma bainahum, domin Allah yayi hukunci tsakaninsu, ko kuma domin littafin yayi hukunci a tsakaninsu. Amma kuma sai su ki karɓar wannan hukuncin. Shi yasa Allah ya ce summa yatawalla fariqun minhum wa hum mu'ridun. Sannan sai a samu wani ɓangare daga cikin su ya juya baya alhali suna masu bijirewa. Fariqun minhum, wani ɓangare daga cikin su, ba dukkan su ba, domin daga cikin su akwai wanda suka bi shirya. Daga cikin waɗanda aka ba su wani kaso na littafi akwai wanda suka bi shirya, Allah ya shiryar da su zuwa ga addinin gaskiya, wanda kuma akwai da yawa daga cikin Kiristoci, wato Nasara, akwai kuma da yawa daga cikin Yahudawa wanda suka musulunta. A zaman ambaci wani wanda muka ce Abdullahi bin Salam ba Yahudi ne, kuma yana daga cikin wanda suka musulunta, suka kyautata musuluncinsu. To kaga a nan akwai nuna adalcin Ubangiji. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da sifarsa ta adalci a nan, domin bai ce a gaba ɗayansu ba, sai ya ce wani ɓangare daga cikinsu. Sai ya ce wani ɓangare, sun mai tawalla fariqun minhum, sai wani ɓangare daga cikinsu ya juya baya. Me yasa Allah ya faɗi haka? Saboda akwai wasu daga cikinsu da suka musulunta. Akwai da yawa daga cikin Yahudawa da Nasara da suka musulunta, suka kyautata musuluncinsu, ya kasance suna da qadama sidiqin fil Islam, suna da abin gabatarwa na gaskiya, sai yi wa musulunci aiki, sai yi wa musulunci hidima. Kuma Yahudawa ne, wasu kuma Nasara ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala bai game su ba, yayi musu kuɗin goro. Sai ya ce sun mai tawalla fariqun minhum, sai wani ɓangare daga cikin su ya juya baya. Tare da ya juya bayan kuma sai ya bijire, kuma ya juya baya yana mai bijirewa, ma'ana ba tare da yana fuskantar wannan littafin ba, ba tare da yana fuskantar sa, ko da ya juya baya sannan kuma yana mai bijire masa, ya bijire, wato yana mai bijire masa a zahirinsa da baɗininsa. A zahiri ya bijire wa littafin, a baɗini kuma a zuciyarsa ya bijire wa littafin. Don haka su suna masu juya baya kuma suna masu bijirewa, abubuwa ne guda biyu a lokaci guda.
Su mu'riduna ne, wato masu juya baya ne, sannan kuma mu'riduna ne, masu bijirewa. Abubuwa ne guda biyu, domin wannan jumla jumla ce haliya da aka ce wa hum mu'ridun, jumla ce haliya, ma'ana wato jumla ce haliya, halin ne daga lafazin fariqun, ma'ana wannan ɓangare daga cikinsu wanda aka ambata bayan an kira shi zuwa ga littafin Allah don a yi masa hukunci da shi, sai ya juya baya, wa hum mu'ridun, alhali suna masu bijirewa. Me yasa aka faɗi haka? Aka haɗa biyun, aka ce suka juya baya, sun mai tawalla fariqun minhum, sannan sai wani ɓangare daga cikinsu ya juya baya, sannan kuma aka ƙara da wahum mu'ridun, dan abubuwa ne guda biyu mabambamta juna. Mutum yakan iya juya baya saboda wani sababi da ya faɗo, amma zuciyarsa tana tare da abin. An gane ko? Ya juya abu baya amma zuciyarsa bata juya masa baya ba, ana samun wannan. Amma su wa'annan sun juya wa al'amarin baya, sannan kuma zuciyarsu ma ta juya masa baya. Shi yasa aka haɗa biyu, sun mai tawalla fariqun minhum, su juya baya a zahiri, su bijire masa, wa hum mu'ridun, kuma alhali suna masu bijire masa har cikin zuciyarsu. A zahirinsu sun juya baya, a baɗininsu a cikin zuciya kuma sun bijire wa littafin. Shi yasa aka haɗa duka biyu, sun mai tawalla fariqun minhum wa hum mu'ridun, alhali su suna masu bijirewa wannan littafin. A nan akwai nuna wajabcin idan aka ɗaga hukuncin ka zuwa ga alƙali na musulunci, to malamai suka ce wajibi ne ka amsa wannan kira, domin in har za a kira ka ne zuwa ga alƙali na musulunci don a maka hukunci, to kamar an kira ka ne zuwa ga littafin Allah. Domin alƙali na musulunci in aka kira ka aka kai ƙaranka wajen shi, hukunci ake son a yi maka, hukunci ake so a yi maka da littafin Allah. To bai kamata ka bijire ba, kamata ya ka je wajen alƙalin ka kai kanka, ba sai an zo an ɗauke ka ba, ka je ka kai kanka don a yi maka hukunci. In abin da ake son ake zargin ka da shi gaskiya ne, a maka hukunci. In ba gaskiya ba ne kuma ka kare kanka. Idan mutum ya ƙi zuwa, alƙali ya kira shi don a masa hukunci ya ƙi zuwa, to malamai suka ce ma ana iya tsawatar masa, ana iya ladabtar da shi, musamman malaman malikiya, akan wannan rashin zuwa. Sai fa idan ya san wannan alƙalin fasiki ne, in ya je zai zalunce shi, ba zai masa hukunci na gaskiya ba, ko kuma maƙiyinsa ne, suna da wata gaba da adawa tsakaninsu, ya san ba zai masa adalci ba, to wannan yana iya ƙin zuwa, ya ɗauki wani mataki ko ya tafi wata kotu inda yake tsammanin za a yi masa adalci. Sannan a cikin wannan akwai nuna dalili da kuma nuna hujja akan cewa shari'ar wanda suka gabace mu takan zama shari'a a gare mu sai wadda muka san cewa shari'ar mu ta shafe ta. Sai fa shari'ar da muka san cewa shari'ar mu ta shafe ta, to wannan ba za ta zama shari'ar mu ba. Amma a yanzu ba a yadda mu ɗauki attaura mu karanta ba, mu yi aiki da ita. Me yasa? Saboda wanda take cikin hannunsu ba amintattu ba ne, don sun caccanza ta, sun musanya ta, sun caccanza ta. Allah ya sanar da mu da wannan. Za ka iya cewa to me yasa manzon Allah ya ce su zo a yi musu hukunci da attaura duk da sun caccanza ta? Sai ka ce to shi manzon Allah ya san hukuncin da ba su canza ba. Ina ba ta fahimta. Shi manzon Allah duk hukuncin da ba su canza shi ba to ya san shi. Allah ya sanar da shi cewa wannan hukuncin ba su canza shi ba, daidai yake. To amma kai yanzu baka sani ba wanne suka canza, wanne ba su canza ba. Haka ba za ka karyata ba, ba za ka gaskata ba. Shi yasa manzo Allah ce kada ku karyata su, kada ku wato ainihin gaskata su. Amma duk hukuncin da ya zo a Qur'ani Allah ya tabbatar da shi, shari'a mu bata shafe shi ba, to yakan zama shari'a a gare mu bisa magana mafi mafi ƙarfi. Sannan za mu fahimci cewa ashe ba dukkan wanda aka ba wa ilimi ba ne Allah yake masa gaman katar da aiki da ilimin. Akwai wanda za a ba shi ilimi, ilimi mai yawa, amma kuma ya zama ba a yi masa gaban katar na yayi aiki da ilimin ba. Sai zama ga ilimin amma kuma baya aiki da shi. Shi yasa Allah ya ce ga wasu an ba su ilimin littafi, yud'auna ila kitabillah, ana kiran su zuwa ga littafin Allah da aka ba su ilimin sa, liyahkuma bainahum, domin wato ayi hukunci ko yayi hukunci a tsakaninsu. Sun mai tawalla fariqun minhum wa hum mu'ridun, sai a samu wani ɓangare daga cikin su sai ya juya baya, wato ainihin wa hum mu'ridun, alhali suna masu bijirewa. Sannan akwai nuna mamaki. Ayar tana nuna wato kayi mamaki game da wa'innan da aka ba su ilimi, sannan bayan haka kuma suka ƙi yarda su karɓi ilimin su yi aiki da shi. Wannan abin mamaki ne a ce malami ne ya fahimci addini, ya fahimci ilimi, ya fahimci doka, ya santa, kuma ka zo a ce ka zo a yi maka hukunci da wannan dokar ka ce kai baka yarda ba.
To wannan akwai abin ban mamaki game da wannan. Sannan akwai nuna cewa wa'innan mutanen da aka kira su zuwa ga littafin Allah domin a yi musu hukunci da shi suka ƙi, hujja ta tsayu a kansu. Me yasa? Saboda an kira su zuwa ga littafin Allah. Wannan shine mahallin zargin. An kira su sun ƙi, kaga an tsayar musu da hujja kenan. Amma da a ce ba a kira su ba, ko kuma ba su san gaskiyar ba, ba su yi ilimi ba sun san gaskiya, to kaga nan ba za a zarge su akan wannan ba, matuƙar ba sakaci suka yi ba wajen sanin gaskiyar. Misali, mutumin da ya jahilci wani abu, ko kuma ya zama ilimin abin bai kai masa ba, to sai bai yi aiki da shi ba saboda bai samu iliminsa ba, kaga ba za a zarge shi ba. Sai fa idan yana garin da zai iya samun ilimin, musamman ilimi na addini, amma sai ya sakaci. Irin halinmu na rayuwa a yau, za ka ga mutum gashi a zaune, yana da lokacin zuwa kasuwa, yana da lokacin dara, yana da lokacin kwas, yana da lokacin kallo, awa 3 yana kallon fina-finai, amma bai da lokacin zuwa makaranta, bai da minti 30 da ya ware na ya je makaranta ya koyi ilimin addini. To kaga irin wannan ba zai zo gaban Allah bai ce ni Allah ban san abu kaza daidai ba daidai ba ne, ban san abu kaza kake so ba. Allah ba zai maka uzuri da wannan ba. Yace babu makaranta a garinku, ba malamai a garinku, akwai, to me yasa baka je neman ilimi wajen su ba? Amma wanda yana zuwa makaranta sai iliminsa bai kai kan wata mas'ala ba, don haka sai bai yi aiki da ita ba, haka Allah ba zai zarge shi ba akan wannan, saboda yana kan neman ilimi, iliminsa ne bai kai kan wannan mas'alar ba. Wannan yana daga cikin amfanin zuwa makaranta neman ilimi. Kuma annabi ya ce duk wanda ya kama hanyar makaranta zuwa neman ilimi, to Allah ya hore masa hanya zuwa aljanna. Allah ya hore masa hanya zuwa aljanna. Sannan kuma har yanzu ayar tana nuna cewa abin da yake wajibi a kanmu shi da yin hukunci da littafin Allah. Wannan wajibi ne a kanmu. Wajibi ne a kanmu mu yi hukunci da littafin Allah, musamman in an kira mu zuwa gare shi. Sannan yana nuna cewa ba wani hukunci face hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. Hukuncin da ya zo a cikin littafinsa shi ne hukunci wanda yake tabbatacce. Don haka ba wani mutum da Allah ya ba shi dama saboda shi mai hukunci ne, ko alkali ne, ko malami ne, ko wani abu irin wannan, da shari'a ta ba shi damar ya ƙirƙiri hukunci ta karan kansa wanda ya saba wa hukuncin Allah, ya shar'anta wani hukuncin da ya saba wa hukuncin Allah, sannan ya lazumta wa mutane aiki da shi. Duk wanda ya haka to zai zama kafiri ta dalilin wannan. Sai fa idan yana da wani tawili karɓaɓɓe, to za ka yi masa uzuri ka ce shi bai kafirta ba, amma aikinsa aiki ne da yake kai mutum zuwa ga kafirci. Ina fatan fahimta. Aikin da ya yi aiki ne na kafirci, amma ta yiwa shi yana da wani uzuri ko yana da wani tawili da za ka iya sama masa mafita, amma dai aikin kafirci ne. Ka ƙirƙiri doka da kasan ta saɓawa ta Allah, kuma ka kira mutane zuwa gare ta da azummar cewa dokar ita ma daidai ce, ita ma mai kyau ce, daidai ce, ko daidai take da Allah, ko ba ta fi ta Allah, daidai take da hukuncin Allah, ko ba ta fi hukuncin Allah muhimmanci, ko ta fi hukuncin Allah sauƙi, ko wani abu irin wannan. To duk wanda ya haka zai fice daga addinin musulunci ta dalilin wannan, Allah ya kare mu. Sannan ana nuna mana cewa hukunci da littafin Allah yana kasancewa a cikin komai da komai. Shi littafin Allah bai bar komai ba. Ana aiki da hukuncin Allah a cikin ibadat, ana aiki da hukuncin Allah a cikin almu'amalat, ana aiki da hukuncin Allah a cikin al-akhlaq wal a'mal, a cikin ɗabi'u da ayyuka. Domin a nan ba a khassase ba, yud'auna ila kitabillahi liyahkuma bainahum, ba a khassase wani hukunci banda wani ba, ya ƙunshi kowane irin hukunci za a yi shi ne da littafin Allah. Akan wannan sai mu samu fa'idar raddi ga waɗanda suke cewa shari'ar musulunci ta zo ne don ta tsarawa mutane yadda za su bauta wa Allah, amma abin da ya shafi mu'amala tsakanin halittu, wannan su za su tsarawa kansu yadda za su yi mu'amala tsakaninsu. Akwai masu wannan da'awar, wasu ma daga cikinsu suna cewa su musulmi ne, har ma suna kafa hujja akan wannan da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da manzon Allah ya zo Madina, sai ga mutane suna yin kililin dabino, sai a ɗauko huran dabino namiji a karkada akan huran dabino mace, to sai ya ‘ya'ya masu kyau. Da manzon Allah ya gani sai ya ce ma ara zalika yughni shay'a, ba na ganin wannan zai wadatar da wani abu, ko kuma ya faɗi wani abu mai kama da haka, ko kuma ma azunnu, kamar da ya zo a ruwayar Ibn Majah, ba na tsammanin wannan abin zai fa'idatar da wani abu. To da suka ji manzo Allah ya faɗi haka sai suka daina. A wannan shekaran sai dabino ya lalace, domin shi dabino in ba a yi masa wannan kililin ba yakan lalace, ba zai ‘ya'ya masu kyau ba.
To da abin ya faru sai suka je wajen manzon Allah suka bashi labari, sai ya ce antum a'lamu bi umuri duniyakum, ku ne mafi sani game da al'amuran duniyarku. Hadisin Muslim ya fitar da shi, Kitabul Fada'il, babu wujubi imtisali ma qalahu shar'an duna ma zakarahu mimma aishi dunya ala sabilir ra'ayi, hadisi bi lamba 2363. Ibn Majah ma ya fitar da shi da wasu daga cikin malaman hadisi. Suka ce to kaga sai manzo Allah ya wakilta mu, sai manzo Allah ya wakilta ilimin al'amuran duniya zuwa ga su mutanen duniyar. Balma manzo Allah ya sanya su sun zama su ne mafiya sani game da al'amarin duniyar su fiye da shi, haka suke cewa. Suka ce to akan wannan sai zama kenan al'amuran duniya ba sa shiga ƙarƙashin shari'a, sai dai mu tsarawa kanmu yadda za mu gudanar da al'amuranmu na duniya, dan annabi ya ce mu muka fi sanin wannan. To kaga wannan kuskure ne, bal wannan banna ne, bata ne. Domin al'amuran duniya ɗayan biyu ne, ko do su kasance shar'iyya ko kuma su kasance mai fanniya. Al'amuran duniya ko su kasance shar'iyya, abin da yake zama shar'i shine ka tahlil wa tahrim, kamar halattawa da haramtawa. Wannan abu ne shar'i, shari'a ce kaɗai take halattawa ta haramta. To wannan dole makomarsa shine shari'a, a koma shari'a a ga me halal me haram. Amma akwai wasu al'amurra na biyu, su ma suna daga cikin al'amuran duniya, amma wasu wani al'amura ne fanniya ba shar'iyya ba, wanda ana riskar su ne ta hanyar at-tajarub wa ta'allum, ta hanyar gwaji da jarrabawa da samun ilimi da koyo game da abin, a koya a iya a kware, ta hanyar jarrabawa da gwadawa yau da kullum har a gane abu kaza yana kaza. To wannan makomarsa shi kuma ila ahlil khibra, ana mayar da makomar irin wannan zuwa ga ma'abuta ƙwarewa wanda suka san wannan fannin. Domin ya so da dama za ka samu mutum malami ne ko malamin addini, hamshakin malami, dokta ne ko profesa a addini, ko kuma dokta ne a wani ilimi ma na duniya, yana da ilimi mai faɗi game da al'amurra na shari'a, yana da ilimin shari'a, malami ne, dokta ne ko profesa, babban malami ne mai ilimin addini, amma baya iya ƙera ko da allura. Da za ka zo ka ce kera maka allura, ba zai iya ba. Da za ka je ka ce kera maka takalmi, ba zai iya ba. In ka ce ka kera maka wato kyaure ka sa a gidanka, ba zai iya ba. Sai a zo da wani mutum jahili fitik, bai san komai ba na al'amarin addini, amma sai ya maka kyaure ka sa a gidanka, kowa ya zo ya ce masha Allah, gidan wani ya yi kyau. Amma kai malami ne na addini gangaren, amma kuma ba za ka iya kera wannan kyauren ba, saboda baka koya ka kware ba, amma shi ya koya ya kware. Kaga kai hamshakin malami ne na shari'a, amma baka da kwarewa a wannan fannin. Sai dai ka nemo jahilin da jahili ne fitik, amma shi zai zo gidanka har ma ya maka ta ya ta na bature mai na son ka, ya ta maka foren debu, ka ce ka zo gidana ka gyara min kaza, bai zo ba. Da Allah yana so ka zo gidana ka yi min kaza, kwana biyu bai zo ba, sai ranka ya ɓaci, saboda kai baka iya ba, shine ya iya, kuma kai malami ne na addini. Ana samun irin wannan, ana samun irin wannan. Don haka mas'alar sahabbai wajen abin da ya shafi kililin dabino mas'ala ce fanniya, ba mas'ala ba ce shar'iyya. Abu ne da ake riskansa ta hanyar jarrabawa da gwaji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka sani, a Madina, a Makka aka haife shi. Makka kuma ba garin dabino ba ne. Da haka annabi bai san wani abu na al'amarin dabino ba. Mutanen Madina su ne wanda suka yi mumarasa da wannan aikin, suka san shi, suka gaje shi a hannun iyaye. Da haka sun san me ake yi wa dabino don yayi kyau. Da haka sun fi manzon Allah sanin wannan. Shi yasa ya ce antum a'lamu bi amri dunyakum. An fahimci wannan? Da haka wannan ba zai zama hujja ba akan cewa shikenan duk wani al'amari na duniya kuma ba za a tuntuɓi shari'a ba, sai dai mu yanda muke so. To wannan kuskure ne. Wannan kuma baya cin karo, wannan abin da muka faɗa baya cin karo kasancewar a ce addinin musulunci shamil ne, ya ƙunshi al'amurra na shari'a, ya ƙunshi al'amurra na ibada, ya ƙunshi al'amurra na mu'amala da sauransu. Faɗar haka kuma baya hana mu koma zuwa ga urfi a cikin da yawa daga cikin al'amurra na rayuwa. Bai hana mu koma zuwa ga urfi, domin shi musuluncin shi ne ya shiryar da mu zuwa ga urfi. Musulunci shi ne ya shiryar da mu zuwa ga komawa ga urfi a cikin wasu al'amurra. Sai a ce mu koma urfi, mu yi aiki da urfi. A Qur'ani ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi zamantakewa da su bil ma'ruf kamar yadda shari'a ta tsara. Ku koma urfi ku ga yaya ake zamantakewa. Da haka zamantakewar aure tsakanin ma'aurata akan tsara ta da bisa urfi. Me ake ciyar da mace a urfin ku? Me ake yi wa mace na sutura? Me ake mata na kaza? To irin wannan zaka yi, urfi zaka koma wajen abin da ya shafi zamantakewa.
Sannan kuma ya ce fa amsikuhunna bi ma'ruf, ku riƙe matan ku kamar yadda shari'a ta ce, aw fariquhunna bi ma'ruf. Kaga ashe shari'an ce ta ce mu koma urfi a cikin wasu al'amurra. Da haka wannan bai hana mu koma zuwa ga urfi a cikin wasu al'amurra, ita shari'an ce ta ba da damar a yi haka. Amma ba a cewa ba ruwan shari'a a cikin al'amuran duniya, da haka duk abin da ya shafi duniya sai dai mu yi yanda muke so mu tsarawa kanmu. Wannan kuskure ne. Musulunci ya ƙunshi komai da komai, yana shiga ko ina, yana shiga ibadat, yana shiga mu'amalat, yana shiga al-akhlaq da sauran abubuwa irin wannan. Da haka a taƙaice Allah subhanahu wataala ya ce alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab, shin baka gani ba zuwa ga wa'innan, baka yi duba ba, duba ta ilimi zuwa ga wa'innan da aka ba su wani kaso na littafi, na ilimin littafi, yud'auna ila kitabillah, ana kiran su zuwa ga littafin Allah, liyahkuma bainahum, domin yayi hukunci a tsakaninsu, summa yatawalla fariqun minhum, sannan sai wani ɓangare daga cikin su ya juya baya, wa hum mu'riduna, alhali suna masu bijirewa. Yace zalika bi annahum qalu lan tamassana an-naru.
ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون.
Yace zalika bi annahum qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da bayyana mana sababin da ya sa suka bijire wa gaskiya bayan sun santa. Ya ce zalika, abin da ya sa suka bijire, bi annahum qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat, saboda su sun ce wuta ba za ta shafe mu ba face wasu 'yan kwanaki, wasu 'yan kwanaki ƙididdigaggu. Zalika a nan abin da ake ishara zuwa gare shi shine wannan bijirewar da suka yi, da wannan kawar da kan da bijirewar da suka yi. Sun yi hakan ne suna masu yaudaran kawunansu ta hanyar cewa lan tamassana naru, wuta ba za ta shafe mu ba, ma'ana wuta ba za ta wato shafe mu ba illa ayyama ma'dudat, face wasu 'yan kwanaki ƙididdigaggu, 'yan kwanaki 'yan kaɗan. Me yasa? Saboda duk abin da yake ma'adud ne to kaɗan ne, duk abin da yake lissafaffe to wannan abin kaɗan ne. Alkur'ani ma ya tabbatar da haka. Allah ya ce wa ma nu'akhiruhu illa li ajalin ma'dud, ba komai yasa muke jinkirta shi ba, muke jinkirta wannan azabar ba, illa li ajalin ma'dud, sai dan wani ajali ƙididdigagge, shi ne zuwan tashin alkiyama. To sai Allah ya ce kuma qul mata'ud dunya qalil, ka ce rayuwar duniya kaɗan ce. Kaga a can ya ce mata ajalin ma'dud, wani ajali ƙididdigagge, kuma sai ya ce mata kuma mata'ud duniya qalil, rayuwar duniya kaɗan ce, jin daɗin duniya ɗan kaɗan ne. Ya nuna duk abin da yake ma'adud ne to kaɗan ne. Fa kullu shay'in ma'dud fa huwa qalil, duk abin da yake lissafaffe to wannan abin ɗan kaɗan ne, domin abin zai ci gaba da shuɗewa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, har a ce shikenan ya zo ƙarshe. Don haka su wa'annan sun ce lan tamassana naru illa ayyamu ma'dudat, wannan shine hujjar su, su ne dalilin su da yasa suke yin zalunci. Abin da yasa suka bijire wa littafin Allah bayan sun fahimce shi, saboda suna ganin cewa ko sun shiga wutar to ba za ta shafe su ba sai 'yan kwanaki ƙididdigaggu. Sannan abu na biyu, suna zaluntar bayan Allah, su kashe wancan, su murƙushe wancan, su cinye dukiyar wancan, saboda suna cewa laisa alaina fil ummiyina sabil, ba mu da wani, babu wani tafarki da za a kama mu da laifi dan mun ci dukiyar ummi ko dan mun zalunci ummi. Haka suke wannan alfaharin, haka suke wannan gurace guracen. Dan shi bai Yahudi gane yake dan ya kashe ka ya kashe banza, ba wani abin da zai biyo baya. Dan ya ci dukiyarka to ya ci bulus, ya ci banza, ba wani hukunci da zai biyo baya tunda kai ummi ne. Inda zai yi laifi ya ci dukiyar Bayahude dan uwansa ko ya zubar da jinin Bayahude dan uwansa, to dan da zai yi laifi. Amma dai ya zubar da jinin wanda ba Bayahude ba, duk wanda ba Bayahude ba a wajensa ummiyi ne, to wannan ya ci bulus, ba wani abin da zai biyo baya a wajen Allah. Sannan kuma dan ya ƙi yin hukunci da littafin sa na Attaura, to a nan ya yadda zai shiga wuta, amma 'yan kwanaki zai yi ƙididdigaggu. Kwanakin suka ce ba zai wuce kwana 7 ba, saboda suka ce a duniya gaba ɗaya za ta yi shekara 7,000 ne ta tashi. To kowane kwana 1,000 za a yi musu azabar kwana ɗaya ne. Kaga 7,000 sati ɗaya kenan, za a yi musu azaba ne ta sati ɗaya, sannan a fido su daga cikin wuta. A wani gudun suka ce a za a yi musu azaba ne ta kwana 40, gwargwadon tahillatul qasm, gwargwadon abin da suka yi na kwanakin bautar ɗan maraƙi kwana 40, to shi da kaɗai za a yi ana yi musu azaba, daga nan sai a cire su daga wuta. Suka ce daga nan sai manzan Allah da sahabbansa da sauran mabiyan manzan Allah sai su maye gurbin su a cikin wuta. Kaga tsinannu abin da suke cewa.
Sai su maye gurbin su a cikin wuta. To kaga wannan rudi ne, ruduwa ne. Shi yasa Allah ya ce wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun, kuma ya ruɗe su a cikin addinin su abin da suka kasance suna kirkira na ƙarya. Wannan ƙaryar da suke kirkira, irin wannan ƙaryace ƙaryacen, su ce su ne 'ya'yan Allah, su ne masoya Allah, su ne Allah ya fi so fiye da kowa. In sun ci dukiyar wani wanda ba su ba, sun ci banza. Su ce wuta ba za ta shafe su ba sai 'yan kwanaki ƙididdigaggu da sauran irin wannan. Shi ya ruɗe su a cikin addininsu, shi yasa suke aikata wa'innan abubuwa. Abinda suke kirkira na ƙarya shi ya ruɗe su, domin gharrahum daga al-ghurur ne. Al-ghurur shi da al-khida, wato yaudara. Da al-ghurur da al-khida kusan ma'anansu kusa da kusa ne. Ma'ana wa'innan sun ruɗu, addinin da suke takama da su da shi, wato ya ruɗe su a yayin da suke tsammanin cewa su akan gaskiya suke, wannan abin da suke yi akan gaskiya suke, saboda jahilci ganin suke wannan abin da suke yi daidai ne a cikin addinin su, saboda sun jahilci addinin. Wasu kuma sun san gaskiyar addinin, sun san gaskiya, amma kuma suke aikata abin da suke aikatawa a matsayin kiran ƙarya. Su ƙirƙira su ce Allah ne ya ce, addinin ne ya ce, alhali sun san ƙarya suke. Su ce ba su da wato wani alhaki ko laifi don sun ci dukiyar ummiyi. Su ce wuta ba za ta shafe su ba sai kwanaki ƙididdigaggu. Su sun san ƙarya suke yi, amma wannan ƙaryar da suka ƙirƙira ita ce ta ruɗe su. Shi da ya ce wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftaru. Har ma suke cewa lan tamassana naru illa ayyama ma'dudat, wuta ba za ta shafe mu ba sai kwanaki ƙididdigaggu. Ashe anan ana nuna rushewar gurace-guracen zuci. Abinda zuciyanka take gurata maka, to kar ka biye mata, dan zuciya tana da wannan gurace-guracen. Yanzu zuciyarka za ta a zaune kawai, zuciyarka za ta raya maka nan gaba kaɗan, nan da shekara 3 za ka zama hamshakin mai kuɗi, za ka gida gida etaji 7. Kawai zuciyarka ta riƙa ruɗanka da wannan, za ka yi kaza, za ka yi kaza, kawai ta riƙa khayyala maka za ka yi kaza. Zuciya tana da irin wannan ruɗin. Mutum yakan ruɗu da wasu abubuwa da zuciya take ruɗansa da su, domin su wa'annan zuciyarsu ce ta ruɗe su. Abinda take raya musu na ƙarya shine abin da ya ruɗe su har suke cewa lan tamassana nar illa ayyamun ma'dudat. Da haka akwai tsoratarwa mai tsananin gaske game da mutum ya dogara da al'amani, mutum ya dogara da abin da yake tatsuniya ne, mutum ya dogara da abin da yake gurin zuci ne. Abin da ake cewa amani shine abin da baka da hujja, irin abin da yan bid'a suke yi, su giggina aqidu, su giggina ayyuka akan abin da babu hujja. Duk wannan amani ne, domin wannan aiki ne na Yahudawa da Nasara, aiki ne na Yahudu da Nasara. Shi yasa zaka samu da yawa daga cikin al'amma, gama garin mutane, suna fadawa cikin aikin sabo, amma kuma sai su samu zuciyarsu gurin Allah zai gafarta musu ko da sun aikata wannan sabon, ai Allah gafurur rahimun ne. A wannan ruduwa ne. Gaskiya ne, Allah gafurur rahimun ne, dan shi yace nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim.
نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم.
Allah ya ce ka bawa bayina labari anni anal ghafurur rahim. Yace wa manzon Allah ka bawa bayina labari lalle ni ne mai wato mai yawan gafara, mai yawan jinkai. Amma ba anan na tsaya ba, Allah ya ce wa anna azabi huwal azabul alim, kuma lalle azabata shine azaba wanda yake mai radadi. Wani gurin ba ya ce i'lamu anna Allah shadidul iqabi wa anna Allah ghafurur rahim. Ku sani lalle Allah mai tsananin uquba ne, kuma lalle Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jinkai. A lokacin da manzo Allah ya ce ya gaya mana, sai ya fara cewa ya fara gabatar mana da rahama da farko, dan shi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya fara gabatar da rahama, yace nabbi ibadi, ga yawa bayina kace anni anal ghafurur rahim, ni mai yawan gafara ne, mai yawan jinkai, sannan wa anna azabi huwal azabul alim. Amma shi da zai faɗa mana da kansa yace i'lamu, ku sani, sai ya fara da azaba, yace annallaha shadidul iqabi, lalle Allah mai tsananin uquba ne. Dan nan makami ne, makami ne na sultani, makami ne na nuna iko da mulki, an gane. Sai ya fara da tsoratarwa, sai ya ce wa anna Allaha ghafurur rahim, kuma lalle Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jinkai, a cikin suratul Ma'ida aya ta 98. To zaka samu da yawa daga cikin mutane sai mutum ya guraci sabo a zuciyarsa, ya ta aikata sabo, sai ya fake da inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah yana gafarta abin da bai kai shirka ba ga wanda ya so. To tunda ko haka ne, to zan yi ta aikata abin da naga dama wanda ba shirka ba, Da haka zai ta aikata zina, ya yi ta aikata sace-sace, ya yi ta shaye-shaye, yana shan giya, yana aikata duk abubuwa na zunubi, amma bai yarda ya aikata shirka. Sannan sai ya ce ai Allah ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah yana gafarta abin da bai kai shirka ba ga wanda ya so. To ka gani ban yi shirka ba, dan haka Allah zai gafarta mu. To tabbas Allah shi ya faɗi haka, kuma Allah mai gaskiya ne a cikin maganarsa. Amma idan zaka karanta aya, ka daina karanta ta da ido ɗaya. Idan zaka karanta aya, sai ka karanta ta da ido nawa? Da ido biyu. Allah yana gafara ga wanda bai aikata shirka ba, wanda aikata abin da bai kai shirka ba ga wanda ya so. Sannan kuma yana aikatawa, kuma yana gafartawa ga wanda ya so, kuma yana ƙin gafartawa ga wanda ya so. Ina ba zan fahimta. Ba ca yi duk abin da bai kai shirka ba shikenan ya gafarta kwata-kwata. A cewa yana gafarta amma ga wanda ya so. Daka to kai kana da tabbas kana cikin wanda ya so din ko baya ciki? Baka da wannan tabbas din. Kai kana daga cikin mimman sha Allahu an yaghfira lahu? Kana daga cikin wanda Allah ya so ya gafarta musu? Baka da wannan tabbas. Kenan kana cikin hadari. Idan mutum ya fake da wannan aya, to yana cikin hadari. Me hadarin da zai shiga ciki? Saboda zai raina sabo, zai ta ganin sabo ba wani abu ba ne. Da haka ya dulmiya cikin sabo, ya ta aikata abin da ya ga dama a cikin ayyukan sabo. Sannan kuma sai ya fake da ai Allah mai gafara ne. Allah ya ce duk wanda ya aikata abin da bai kai shirka ba yana gafarta masa. To wannan sai ya zamo kamar kare na zunubi, kare na laifi, kare na zunubi. Bahaushe kuma yana cewa ɗan hakin da kare na shi yake tsone maka ido. To kana ka sai ka zama zunubi baya da wani tasiri a wajenka, baya tsorata ka, saboda ka makale kana ganin Allah mai gafara, sai ka fada cikin murji'anci. Wanda shine aqidar daga nan ne murji'a suka fada cikin kuskuren da suka fada. Suna ganin ai tunda Allah mai gafara dai shikenan duk abin da ka aikata ba zai cutar da kai ba. To wannan kuskure ne. A nan Allah ya tabbatar mana da cewa wa'innan mutanen da suka faɗi wannan maganar, wanda ake kiransu zuwa ga littafin Allah su ki, abin da ya hana su kuma bin littafin Allah, suna cewa idan mun je lahira mun mutu an tashe mu ranar gobe kiyama, to ko da Allah zai mana azaba akan laifinmu, to ba zai mana azaba ba sai azaba ta wasu 'yan kwanaki ƙididdigaggu. Suka faɗi haka. A nan sai mu fahimci cewa kenan sun yarda da tashin kiyama, sun yarda da me? Sun yarda da tashin alkiyama. To da sun ce lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudat, sun yarda alkiyama za ta tsaya. To abin da zai ginu akan wannan kenan sai mu fahimci cewa ashe imani da wani ɓangare na imani baya wadatarwa a ce mutum ya samu cikakken imani. Misali ka ce ka yi imani da samuwar Allah, ko ka ce ka yi imani da ranar lahira, ba tare da ka lazumta wa kanka karɓar imanin da jayuwa da miƙa wuya ga wannan imanin ba, ya zama mujarradu tasdiq ne kawai, gaskatawa ce kaɗai, amma kuma baka jayu ga dokokin imanin da musuluncin ba, to wannan ba a lissafa shi a matsayin imani. Nasoshi da yawa sun ambaci haka. Mun sha kawo misalai game da Abu Talib. Ya gaskata manzan Allah, ya gaskata addinin musulunci, amma bai jayu ga musulunci ba. Shi yasa ya mutu a matsayin kafiri, kamar yadda bayani ya sha gabata akan wannan. Ya mutu akan kafirci. Ƙarshen abin da ya faɗa ya ce huwa ala millati Abdul Muttalib, yana kan addinin Abdul Muttalib, kamar da ya zo a cikin Bukhari, kitabut tafsir, babu innaka la tahdi man ahbabta, hadisi bai lamba 4772. Muslim ma ya fitar da shi a kitabul iman, babu dalili ala sihhati Islami man hadarahu al-maut, hadisi mai lamba 24. Da haka hadisi da wanda Bukhari da Muslim sun ruwaito shi. Abin da ya faɗa na ƙarshe yana kan addinin Abdul Muttalib. Me yasa muke yawan maimaita wannan? Saboda akwai masu aƙidar cewa Abdul Muttalib musulmi ne. Akwai masu aƙidar su 'yan Shi'a akan wannan suke, saboda baban Aliyu ne babban limamin su, babban limami daga cikin limaman su guda 12. Da haka su ya su aƙida a Shi'a Abu Talib radiyallahu anhu suke ce masa. To a cikin masu aƙidu na sufanci su ma kuma akwai masu wannan aƙidar. Akwai masu wannan aƙidar suna fakewa da wa'annan wasu baitutuka da muka sha karantawa da sauran wasu dalilai na ƙanzan kurege akan cewa ya mutu a matsayin musulmi. To a aƙida ta wanda suke kan aƙida ta magabata duka sun tafi akan cewa Abu Talib bai mutu akan musulunci ba. Wannan shine aƙida tabbatacciya. Sai dai manzan Allah ya nema masa sassauci saboda gudunmawa da ya bawa manzan Allah da kariya da ya bawa manzan Allah. Sai Allah ya bawa manzan Allah wani nau'i na shafa'a, da aka sai ya masa ceto, ya zama yana cikin dahdahin minan nar, wata ƙwarya-ƙwaryan wuta wadda garwashi ne guda biyu ƙarƙashin aka yi masa takalmi da shi.
Garwashi guda biyu, amma kwakwalwansa tana tafarfasa, haka kuma za ta ci gaba da tafarfasa har abada. Bukhari ya fitar da hadisin, Kitabu Manaqib al-Ansar, babu qissati Abi Talib, hadisi mai lamba 3883. Muslim, Kitabul Iman, babu shafa'atin Nabi li Abi Talib wa takhfifi anhu bi sababihi, hadisi mai lamba 209. Hadisi ne wanda yake Bukhari da Muslim. Kwakwalwarsa za ta riƙa raɓaɓɓaka. Wannan shine kuma shine mafi sassaucin azaba a cikin wuta. Kai, Allah ya kare mu daga azabar wuta. Shine mafi sassauci, shine mafi sassauci. Amma a ilimi na musulunci ba a san wani kafiri da Allah ya fitar da shi daga cikin wuta ya mayar da shi aljanna alal itlaq ba, babu. A ce mutum ya mutu akan shirka ko kafirci, amma Allah ya fitar da shi daga wuta duka, babu wannan. An dai samu wanda Allah ya masa sassauci ta dalilin shafa'ar manzan Allah, amma a cire shi gaba ɗaya ba a samu dalilin da ya nuna ba. An gane? Sannan ba a samu wani da aka yi masa sassaucin azaba ba in banda Abu Talib. Shi yasa suke cewa wannan nau'in shafa'a khasun ne bin Rasuli sallallahu alaihi wasallam, nau'i ne na shafa'a da yake banta ga manzan Allah kadai, sannan yake banta ga shi Abu Talib din kadai. Shi kadai ya samu wannan nau'i na shafa'a, amma ba wani kafiri da ya samu sassauci ko da zai samu sassaucin azaba ta dalilin wani in ba wannan ba. Sannan sai mu fahimci cewa ashe mutane sukan rudu da addininsu. Mutum yakan rudu, ashe addini ma ana ruduwa da shi. Ashe ba dukiya kaɗai ake ruduwa da ita ba, ashe ba mulki kaɗai ake ruduwa da shi ba. Kasa wasu suka rudu da dukiya, dukiya ta ruɗe su sai ta aikata abubuwa na kurakurai. Wani mulki ya ruɗe shi, ya sha giyar mulki, ya yi ta kama karya, kama lankwasa da sauransu. To ba su kaɗai suke sa ruɗuwa ba, ba su kaɗai suke ruɗa mutane ba, ma'ana ba su kaɗai ake ruɗuwa da su ba, hatta addini ana ruɗuwa da shi. Wannan ayar ta tabbatar mana da haka, da ya ce wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftaru, abinda suke kirkira shi ya wato ruɗe su a cikin addinin su. Don haka mutum zai ruɗu cewa shi yana sallah, yana zakka, yana azumi, yana aikin haji, sai ya ce wa kansa kenan ni Allah ba zai mun azaba ba, Allah ba zai mun azaba ba, tunda ina yi masa sallah, ina kaza, kuma Allah ya mun azaba, ni Allah ba zai mun azaba. Wannan ruɗuwa ne. Ya ina sallah, ina azumi, ina kaza, sannan Allah zai mun azaba? Wannan ruɗuwa ne. Wani ma zai ruɗu da bid'a, bid'a da ya kirkira, bid'a ce fa ya kirkira, ba da dalili na shari'a akan wannan abin da yake yi, amma sai ce shi ma dai wuta ba za ta kona shi ba. Bal ma yan bid'a sun fi kowa ruɗuwa da irin wannan abubuwa na bid'o'insu. Daga cikin yan bid'a akwai masu cewa shi aikin da ya aikata na musulunci sakamakon sama har ya bi Allah bashi, shi ya sayi aljanna, ya gama biyan tiken aljanna, yanzu shi yake bin Allah bashi. Akwai masu faɗar haka. Akwai waɗanda suke cewa su suna da makullan aljanna, in kana so ka zo a baka. Akwai wanda su suke raba makullan aljanna. Akwai wanda yake cewa ba dan yana jin kunyar Allah ba, da sai ya tofa yawu a jahannama ta koma toka, ya tofa yawu a jahannama ta koma toka. To yana jin kunyar Allah, shi yasa ba zai yi haka ba. To ga yan bid'a su suka fi kowa ruduwa da bid'o'insu, wanda kuma wannan ruduwa da addini, ko da addinin gaskiya ne wanda ba na bid'a ba, ruduwa da wannan addinin kusur ne a tunani. Duk wanda ya rudu da wannan to yana da ƙarancin tunani, domin sha'anin addini ba wai kayi sallah, kayi azumi, kayi zakka, kayi aikin hajji ba ne. Sha'anin shine in kayi Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. Kana da tabbas Allah ya karɓa? Baka da tabbas. Allah ya ce wallazina yutuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un.
والذين يؤتون ما أتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
Waɗanda suke aikata abin da suke aikatawa, amma zukatansu cike da tsoro, saboda sun san zuwa ga ubangijinsu za a mayar da su. Nana Aisha ta tambayi manzo Allah, wannan ayar tana magana ne akan mazinata da mashaya giya da barayi? Annabi ya ce a'a, ba su ba ne yabnata Siddiq, ba da su ake magana ba. Ayar tana magana da wanda za su yi sallah, su yi azumi, su yi zakka, amma suna fargaban Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. Da su ake magana. Ba ka da tabbas dan kayi aiki cewa kayi ibadan, kayi kaza, Allah ya karɓa, ba ka da tabbas. Kai dai kayi ka kare, sai dai ka daga hannu ka ce rabbana taqabbal minna, abinda zaka yi kenan. Amma ba ka da tabbas an karɓa ko ba karɓa ba. To abinda ba ka da tabbacin an karɓe shi kuma zaka zo kana ruduwa da shi, kaga wannan rashin tunani ne. Mutum nawa za su yi aiki Amma ba su da wani abu na sakamako akan aikin su sai wahalar da suka sha kawai. Annabi ya faɗi haka. Da yawa daga cikin masu azumi ba su da sakamako sai kishirwa da suka yi ta banza. Ba su da sakamako akan wannan. Me yasa? Saboda sun samu abin da zai lalata aikin tun kafin su fara aikin ko bayan sun gama aikin. Sun samu abin da zai lalata aikin kafin su fara aikin ko kuma bayan sun gama aikin. Akwai abubuwan da suke lalata aiki tun kafin a fara shi. Daga ciki akwai ikhlasi. Aikin da za a fara shi tun farko ba ikhlasi, to dama tun farko rusasshe ne. Kaga su sun yi abin da zai lalata musu aiki tun kafin su fara aikin. Duk wanda zai fara aiki babu ikhlasi a ciki, to aikin rusasshe ne. Haka wanda zai fara aiki babu mutaba'a a ciki, ba manzan Allah ya yi umarni da wannan aikin ba, to tun farko da yake fara shi rusasshe yake yinsa. Kun fahimta? Tun karan farko aikin lalatacce ne, rusasshe ne. Duk aikin da aka yi shi babu ikhlasi, ba dan Allah ake yi ba, dan riya ko dan sum'a ko wani abu, rusasshen aiki ne. Aikin da aka ba a gina shi akan koyi da manzan Allah ba, tun farkon sa rusasshe ne. Sannan akwai abubuwan da in an yi aikin an gama, an yi da ikhlasi, an yi dan Allah, sannan an yi bisa koyarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to ta'iwa Allah ya ƙi karɓan aikin saboda wani dalili, kuma ta'iwa Allah ya karɓi aikin kuma daga baya kai wani abin da zai zo ya rushe maka aikin. Ana samun wannan. Daga cikin abin da yake rushewa mutum aiki bayan yayi shine al-i'jabu bil amal. Ka yi aiki ka riƙa jijji da kai, kana ganin ai na yi wa Allah kaza, kana ganin ai mu ne, ai ba dama, ma'ana kana jijji da kai da aikinka. To wannan yana rushe aiki, yana rushe aiki. Gwadawa Allah aikinka, ka nuna wa Allah aikinka, kai kayi aiki. Kul atu'allimuna Allah bidinikum, ko za ku gaya wa Allah addininku? Mutum ya riƙa nuna wa Allah, Allah ya jarabce shi da wata musiba ya ce ai Allah ya haka, ya aka yi haka. Akwai wanda yake cewa shi zai daina sallah. Kwanan nan wani ya turo min sako daga Algeria, wani suna tare da wani ce shi ya daina sallah. Aka ce saboda me? Saboda shi yana nema fitan kuɗi, yana nema Allah ya ki bashi. To dan me zai ci gaba da sallah? Kawai shi ya daina sallah saboda Allah ya ki bashi kuɗi. Kenan shi sallar da yake da Allah ya bashi kuɗi ne. Akwai masu wannan tunanin cikin kwakwalansu. In Allah ya jarabce shi da wata musiba sai ya waiwaya, ya dai mu ne fa muke kaza, Allah ko an manta ne, mu fa muke kaza, mu muke kaza, mu muke ɗaukar nauyin kaza, to kuma ya za a yi mun haka? To duk mai irin wannan aikin da ya rushe, Allah zai rushe aikinsa ta dalilin wannan. Ko kuma ya ɗora gani yana da wani haƙƙi na wajibi akan Allah, kamar yadda Mu'tazila suke gani, yana gani yana da wani haƙƙi na wajibi akan Allah, to shi ma wannan aikin sa rusasshe ne. Haka wanda za a jarabce shi da bid'a, mutum nawa zaka ga an jarabce su da son bid'a saboda tsananin san alkhairinsa har ya tsallake sunnan ma gaba ɗaya ya faɗa bid'a. Ya zama yana da kwaɗayi, yana da kwaɗayin alkhairi, yana son Allah, yana son manzan Allah, amma saboda jahiltar addini sai ya faɗa cikin bid'a. Wannan bid'a da zai yi ta aikatawa za ta zama abin mayarwa a gare shi. Ba a karɓan aikin bid'a, domin sharaɗin karɓan aiki shi da ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nashi ko bai dace ba. Shi yasa annabi ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Dukkan wanda ya aikata wani aikin da babu umarnin mu a ciki, to an mayar masa da shi, ba za a karɓa ba. Duk wannan abubuwa ne da suke lalata aiki. Ashe kar mu rudu da addinin mu, kar mu rudu da sunna, musamman kai kan Ahlus sunna ne, shikenan ne ai bana shirka bana bid'a, da haka mu aljanna kawai da an je kawai za mu wuce. Baka da tabbas. A yi taka tsantsan, Allah ya kare mu. A taƙaice a wannan ayar Allah subhanahu wataala yake cewa zalika bi annahum qalu lan tamassana an-naru illa ayyama ma'dudat, illa ayyama ma'dudat. Abin da ya rude su saboda su suna cewa wuta ba za ta shafe mu ba sai wasu kwanaki kididdigaggu. Wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun, kuma abin da suka kasance suna kirkirawa ya ruɗe su a cikin addinin su. Anan za mu tsaya da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakure Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli lahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.